Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yan insha Allah a wannan lokaci za mu kawo muku yacca zazzafan rikici ya ƙara ɓarkewa a cikin ƙungiyar Wahabiyya Salafiya Izala. Bayan da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya mayar da martani na raddi ga Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo akan raddin da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya masa game da maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi a kan yaƙin Isra'ila da Palestine. To a yanzu haka sabon rikici ya ƙara kunnowa, ya sake ɓarkewa, inda almajiran Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo suka kasa haƙuri, suka fito suka ƙara mayar da zazzafan raddi zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi akan raddin da yi wa malaminsu. Insha Allah ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacce zazzafan raddin nan ya kasance. Rikici dai har yanzu bai karewa, ana ci gaba da fata kashi tsakanin ɓangaren Dr. Idris Dutsen Tanshi kenan da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. A yi sauraro da kallo lafiya.
Mun ce Falastinawa 'yan Shi'a, a gidan uwarwa aka faɗa? Gidan uwarwa aka ce Falastinawa 'yan Shi'a? Ai ya saba mu hankali ma, ka dubi wata kabila ko wata al'umma ka ce musu duk 'yan kaza ne. Har a Iran akwai Ahlus Sunna.
Kana cewa a gidan uwarwa aka faɗa, har kana cewa wani mahaukaci ne zai faɗi wannan. To dakta, amsar da za mu baka a nan, kai ne, kai ka faɗi maganar. A gidan uwarwa aka faɗa, to kai ka faɗa, a cikin masallacin ka faɗa, ba mu sanya zaka danganta wannan zagin da kai ba. Ka ce wani mahaukaci ne zai faɗa haka, kai ka faɗa. Sannan ka rantse da Allah babu. To yanzu sai ka je kai ka fara. Ga yanan za mu samu mutane dole abin da kowa zai ji inda ka faɗa, ka ce Falastina yan Shi'a ne, karar da bakinka, ba ma sai mun nemo ba.
Take to ya kai take taimakon Falastinawa su amma saboda 'yan Shi'a ne.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wa ba'du, ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan a gurguje wani martani ne zan yi zuwa ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi akan irin kalmomi wato anin da ya faɗa akan ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Professor Muhammadu Thani Umar Rijiyar Lemu, hafizahullahu wa faqa, wanda a ciki yayi wasu manganu kuma duka manganun sai suka koma akan shi. Duk kalmomin da ya faɗa a cikin wannan bayanan nashi, to yanzu za mu nuna mutane a ilmance, kowa komin dakikancin mutum da jahilcin mutum sai ya gane cewa duk kalmomin nan da ya faɗa mu miyagun kalmomi akan Dr. Sani, to sun koma akan shi, saboda ƙarar abubuwan da ya nuna cewa lallai akwai alamun wato ainihin ƙarancin ilimi a wajen dakta. Gaskiya Dakta Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, muna ta iya bakin ƙoƙari wajen kakkauce ma wasu bayanan haka mu cika yi ba, da kuma fiddo da wato ainihin ƙarancin iliminsa. Muna ta kakkauce ma wannan abu, amma wallahi ta kai matsayin da dole akwai buƙatar dakta sai an zo an dan kwankwashe shi da irin abin da zai fahimci cewa lallai fa wato ani ana sane da shi. Akwai wasu nuqat, wato abin da wasu point ina ga da ba su wuce guda 15 ba insha Allah ta'ala da zan yi magana akan su, kuma ina so zan taƙaita magana akai don mutane ya zamanto sun daure sun saurara. Kila la'alla watakila duk mai hankali ne dan sauran abin da dan wato an rage mai na hankali in yana da shi koya ne, wannan kila zai sa abin da zai yi sanadiyar da zai sauri ya gyara, ya gane cewa lallai in dai ilimi kake so da kuma tarbiyya, to ba za ka biya ma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba, saboda lalle yanzu ta riga ta gama bayyana cewa abubuwa da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yake, to abubuwa ne wa'inda sun yi hannun riga da wato ainihin ilimi. Daga cikin nukotsin nan da nake so in tattauna akan su guda 15, abu na farko shine irin yadda Dr. Idris Abdulaziz yake riƙe abin da yake faɗin malamai a dunkule cewa malamai ku daina karkata zuwa ga jahilai, kuna yin abin da za ku burge jahilai. So duk cikin
Wallahi malamai, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku fito ku ga mutane gaskiya. Ku ji tsoron Allah. Ku daina karkata zuwa ga abin da mutane suke so, wawaye jahilai.
Malaman da muka sani shahararru, wa yake wannan abu in ba Dr. Idris Abdulaziz ba? Dr. Idris Abdulaziz shine kaɗai yake abin da yake burge jahilai. Duk abubuwa da Dr. Idris yake yi, ka je ka bincika ka ga duk wani malami a Najeriya nan, duk wani mai ilimi zaka samu baya tare da Dr. Idris Abdulaziz akan abubuwan da yake. In ka ga an samu wasu 'yan kwarori wayanda suka dan fara ido a ilimi sun biye ma dakta, to sai dai kuma dan saboda wani abu da suke samu, 'yan hubbul ganima ne kawai, da wato ainihin saboda irin dan abubuwa da suke samu daga wajen dakta din. Amma ka je ka bincika ga duk wani Mai ilimi in ka tattauna da shi a ɓoye ko a bayyane, zaka ji ya nuna ma cewa ilimin nan ya karanta da shi cewa abubuwan da Dr. Idris Abdulaziz yake lalle wato ainihin ba abu ne wanda wato ainihin yake burge masu ilimi ba, abu ne wanda yake burge jahilai, 'yan hayaniya, 'yan bankaura da kuma son wato ainihin tamoranci. Za ga su kaɗai yake burgewa, jahilai 'yan social media su kaɗai yake burgewa. Amma ka je ka bincika gani in akwai wani lahiyai mai ilimi da wato ainihin Dr. Idris Abdulaziz abubuwan da yake wato ainihin suke burge shi, babu shi kwata-kwata. A gurguje kenan. Nukuta ta biyu, ya ce mahaukaci ne, yana magana akan matsala ta wato ainihin Filistin, yana cewa wai mahaukaci ne kaɗai zai shekara 75 yana gwagwarmaya ba nasara, mahaukaci ne kaɗai zai. Sai ya kawo nasara da manzan Allah sallallahu alaihi ya ci a shekara 23.
Matsalar nan ta Falastinu ta Hamas, ya kamata ku gaya mutane gaskiya. Shekara 75 ake gwagwarmayar nan, har yanzu ba cin nasara. Me dalili? Wani mahaukaci ne dai shekara 75 yana gwagwarmaya ba cin nasara, bai zo waiwayi bayansa ba, bai binciki kansa ba? Mu al'umma musulmi mahaukata ne? Mu dabbobi ne? Shekara 75, manzo Allah shekara 23 yayi kwata-kwata, daga radda aka masa wahayi har gwagwarmayan da yi da yaƙe-yaƙen da yi da cin nasarar da yi, duk cikin shekara 23 aka gama. Shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina ya mutu. Duk nasarar da ya ci ya gama da super powers ɗin nan. Amma ga matsalan Falastinu, shekara 75 yau, tun 1947 aka fara ta, har yau ba cin nasara. An kashe dubban Falastinawa, an kashe dubban musulmai, amma munafukan malamai sun ki fitowa su faɗi gaskiya, a koma a dubi tafiyan nan, menene kuskure a gyara. Munafukan malamai sun ki. Mu mayi'a kun cuci al'umma, munafukai wallahi.
Dr. Idris Abdulaziz, baka lura ba cewa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi me yasa ba a ci nasara a wata ɗaya ba? Akwai tunanin kai abin, akwai buƙatar kai amfani da tunanin gano me yasa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ci wato ainihin nasara a shekara ɗaya ba, a wata ɗaya ko a shekara ɗaya ba. Duk nasarar da manzon Allah ya ci a shekara 23 ɗin nan, idan Allah ya ga dama to yana iya sa a ci wannan nasara ami a wato ainihin shekara a wata ɗaya. Za a iya, Allah ya a ganin damar shi, za a yi cin wannan nasara a wata ɗaya ko a ci a shekara ɗaya. Amma Allah ya ƙi yadda a yi hakan sai da aka yi shekara 23. So kai ba gane cewa akwai hikima ba, ba gane cewa akwai hikima da ta sa Allah yake wannan ba, ba gane cewa akwai hikima da ta sa hatta Qur'anin gaba ɗaya ma da aka sako mana ba, wanda gaba ɗaya wato ainihin al'amura na rayuwar mu duniya da lahira duka suna cikin sa, ba gane hikimar da yasa aka yi shekara 23 ana saukar da ita ba. Dakta, wannan magana magana ce ma ba ta ilimi ba. In ka kawo misali da manzan Allah sallallahu alaihi da ya ci nasara a shekara 23, to amma me yasa baka kawo wato ainihin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ba, wanda shi ya wuce adadin shekarun da ka faɗa? Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ga yana a cikin Suratul Ankabut, Allah ya ce: "Walaqad arsalna Nuhan ila qaumi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama." Shi fa tsawon shekara 1000 yayi ba 50, shekara 950 Annabi Nuhu yayi. Shekara nawa? Shekara 950. Amma a ciki da kanshi Allah ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Hud, ya ce: "Wa ma amana ma'ahu illa qalil." Anan ne Allah ƙarar ya nuna cewa ba a ci nasara ba, ba wanda suka imani tare da Annabi Nuhu sai yan kaɗan. To nan in kana so mu baka amsar me yasa aka shekara 75 a yaƙin Filistin ba a samu nasara ba, to sai ka ba mu amsar me yasa Annabi Nuhu ya shekara 950 yana wa'azi amma ba a ci nasara ba. Da haka ai duk magana ɗaya ce. In ka ce Allah ta'ala anan ka karar sai ce: "Wa ma amana ma'ahu illa qalil", ba inda suka imani tare da Annabi Nuhu sai yan kaɗan, ma'ana dai ba a ci nasara ba tunda ba a samu masu yawa ba. In ko ka ce a ai tunda an ce akwai yan kaɗan an ci nasara kenan, to sai ba ce su ma ai Falastinawan akwai yan abubuwa da suka samu yan kaɗan, akwai ɓanna ma mai yawa da suka yi mai Yahudawa. Da haka mu ma in ka ba da wacce ansa sai mu ce to su ma sun ci nasara, saboda akalla irin har-haren da suka kaiwa to sun ci nasarori kala-kala wato anin da Yahudawa. In ko kace nasara a dunkule kake magana, ba su ci nasara ba, to sai mu ce Annabi Nuhu shi ma nasara a dunkule, me yasa bai ci wannan nasarar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ci ba, kamar yadda wato anin kake faɗa? So kaga wannan karar zai nuna ma duk mai hankali cewa abubuwa da Dr. Idris kake yi, wannan ma ba magana ilimi bace ba. Duk mai ilimi ba zai zauna na biye ma wa'innan surutan da wato anin dakta kake yi ba. Dakta sai gashi wai abin mamaki, wai a cikin kalmominsa na kuta kenan wato anin ta uku da zan tattauna akan ta, wai sai gashi a kalmominsa shi ma yanzu ya aro kalmomi wai mumayya. Wai malamin yake ce mumayya.
Saboda ba zai fito karara ba, shi ga mumayye mumayye, wannan makirci ne.
Iko Allah, kaga wannan karara ta nuna cewa abubuwa da muka daɗe muna faɗa cewa Dr. Idris Abdulaziz shi ma ya zama dan madakhila ne kawai. Rashin hankali da rashin kunya da kiɗimewa ƙwaƙwalwa da sakarkarin matasan nan suke da sunan wato ani madakhila, to wannan ya nuna cewa Dr. Idris shi ma ya shiga, dan ga ya fara aro kalmomin su. Shi yasa ma duk a cikin malaman da ya da su yake faɗa, Sai dai ya faɗi Baffa Hotoro da Abu Aman, dukkaninsu dama sakar karu ne, jahilai, yan wato anin madakhila. To da haka yanzu kaga dakta gane ya fara amfani da kalmo, yanzu sun fara lakanta mai. Wannan ya nuna daga yara mahaukata, daga nan ne dakta yake koya abubuwan da yake koya, ba daga ilimi ba ne ba. Shi yasa ga yanzu kalmomin so ya fara aro, wai malaman sunna na Najeriya yanzu dakta yake ce mu mai ai irin abin da wayancan marasa kunyan suke gaya malaman sunna. So wannan abin kunya ne a ce dakta da shekarunka, amma kuma a ce shekarun ba sa bayyana a wato ani cikin bayananka, ba sa bayyana wato ani a cikin suluk naka. Wannan gaskiya abin kunya ne. Na'am, daga cikin magana da dakta yayi wadda mai hankali bai kamata yi ta ballantana mai ilimi, wai dakta yana cewa wai ana ta alƙunuti, ana ta addu'a a harami abin a Makka da Madina, muna ta alƙunuti, ana cewa kaza, wai amma ina amfanin addu'a? La ilaha illallah, la ilaha illallah, doctor.
An zo ana ta alƙanutu a ɗakin Ka'aba, a masallacin manzon Allah, muna ta alƙanutu, Allahumma dammir yahuda, Allahumma dammir yahuda, Allah ka rusa Yahudawa, Allah ka rusa Yahudawa, wansur Palestine, wansur Palestine. Kala ina addu'a take? Ba Allah ne ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum ba? Ba Allah ne ya ce ku roke ni dan amsa muku ba? Kuma inna Allah la yukhlifu, Allah yana saba alƙawari ne?
Anya kuwa daktar ne na ilimi ko da gaske yake wannan maganar? Ta yaya za ka rinka magana cewa kana ta addu'a? Oh, annabawa sau nawa suka rinka yin addu'a, amma kuma a ɗauki dogon lokaci ba a shi addu'a su ba? So nawa ne annabi zai yi addu'a, a yi addu'a, amma za ka ji abu ya kai hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, Suratul Baqara. Za ta kai ga manzo da wanda ke tare da shi suna cewa yaushe ne taimakon Allah zai zo. Manzo annabi da kanshi zai rinka addu'a, amma kaga an ɗau dogon lokaci ba an sa ba. Wai ai dama kai baka san ka'idar an sa addu'a ba, dama baka san cikin yanayi guda huɗu da ansar addu'a daga wajen Allah madaukakin sarki take ba. Lallai dakta, wannan abin mamaki ne a cewa ka kasa gane cewa idan aka yi addu'a Allah yana ansa, sannan kuma akwai tsari guda huɗu da malamai suka tabbatar da cewa lallai Allah yana ansa addu'a ta ɗayan wa'innan hanyoyin. Ba mu da buƙatar da za mu karantar da kai wannan. In kana da buƙata wato ani sai ka bi a hankali, sai wato ani a sa abin da za a karantar da kai wannan. Amma dai wannan bai ma kamata a ce muna ɓata lokaci akan shi ba. Kana ina Annabi Nuhu, abin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Annabi Haruna, manyan annabawa guda biyu, ɗaya daga cikin su ma ulul azmi ne, suka yi addu'a. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Allah abin annabi Allah ya hakaito mana wannan abin a cikin Suratu Yunus. Addu'a suka yi da Annabi Musa, suka yi addu'a Allah ya dagargaza Fir'auna ya halakar da shi. Amma malamai suka ce wannan addu'ar Allah ƙarar ya ce qala qad ujibat da'watukum, sai ya ce amma fastaqima. Allah ya ce na riga na ansa addu'a, ku dai kawai ku tsayu. To da aka ce an sa addu'ar tasu, amma ƙarara aikin addu'a bai bayyana ba wanda mutane suka gani. Malamai wasu suka ce he bayan shekara 40, sai bayan shekara 40 sannan wato anin halakar da Fir'aunan ta tabbata. Okay, a nan ba gane tuntuni fa Allah ya ce ya aishi addu'a tasu, amma kuma abin da ake yi suka roƙa din ayi Allah ta'ala bai ba a nan take. Amma yanzu kai kana ganin cewa yanzu har kai wato anin dakta, yanzu har ka fara magana irin ta wa'inda ba su da alaka da ilimi kwata-kwata, har kana tunanin wai kana cewa wai ana ta addu'a, wai ina amfanin addu'a? Subhanallah, subhanallah. Dakta, akwai buƙatar ka je ka ƙara ilimi. Abin da yasa ba mu so mu buɗe wannan matsalar ne da yawa, saboda abin da muna so mu yi magana kawai mu dan haska mutane ne su gane kuskuren ka, su gane abubuwan da kake ba ma ilimi ba ne ba, wa'inda suke ruduwa da kai su gane cewa kai ba abin ruduwa ba ne ba. Saboda duk wanda zai irin wannan maganar, so wallahi ina tabbatar maka cewa wannan mutumin bayan wato ani ba magana ilimi a tare da shi, kai hasali ma idan kana so ka tsira da mutuncinka da tarbiyyarka da hankalinka, to dole ka nisanci irin su Dr. Idris Abdulaziz. Wannan ya nuna cewa yanzu dakta bayan ba ilimin da za ka karu da shi, to wallahi wannan ya nuna babu wani hikima ma ta rayuwa da za ka yi abin karuwa da shi a wajen dakta. Lallai na yi bakin ciki ƙwarai da gaske da jin irin wa'annan kalmomin. Wai a cikin abin da yake magana, wai ya zo ai Allah ya ce, to Allah ya ce walai yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Ayar suratu abin Suratul Nisa, ai ma dai tashi kawo ta ba dai kawo ta ba, wai walai yaj'al Allahu lil mu'minina 'ala al kafirin, la ilaha illallah. Dakta.
Walan yaj'al Allahu lil mu'minina 'ala al kafirina sabila. Allah ya ce har abada ba zai taɓa ɗora mu kafiri akan mumini ba. Ya aka ɗora Yahudawa akan mumini? Eh, su mumini ne. Ya aka ɗora su? Ya aka ɗora su? Malamai, ku fito ku ba mu ansa. Ai Allah ya ce har abada ba zai taɓa ɗora kafiri akan mumini ba. Me yasa ka ɗora Yahuda akan mutanen Falastinu? Me yasa? Ku ba mu amsa, ku fito. Allah yana ƙarya ne? Allah yana saba alƙawari ne?
Gaba ɗaya ka akasa, ka kallaba wato ani abin da Allah ya faɗa.
Dakta, da yawa abubuwa ka duba fa, ko aya, duk ayar da abin da dakta zai jawo, ko wani nasi da dakta zai jawo a dunkule, za ka ga cewa ba daidai ke jawo shi ba. Ka ji walai yaj'al Allahu lil mu'minina alal kafirin. Wannan ina abin a ce wai ba ma wai dakta ne fa na ilimi, amma shine aya, duk ayar da dakta zai jawo ba daidai zai jawo ta ba. Wai yazo yana so ya kawo aya ma ta suratul jin, wai yana cewa wai wa minna salihuna wa minna duna zalik, ko wa minna minna salihuna yace ko menene.
Hatta a cikin aljanu suka ce wa minna salihuna wa minna duna zalika kunna tsara'ika qidada. Har aljanu suka ce cikin mu akwai salih, akwai wanda ba su, suka ce akwai kungiyoyi a cikin mu.
Aya suratul jin Allah cewa wa anna minna salihuna wa minna duna zalik, amma ya ce wa minna salihuna wa minna duna zalik da sauran da abubuwa da ya faɗa. Ka ji wai nassi wannan dakta bai iya kawo daidai wa daida, amma kuma shine zai zo malamai irin su Dakta Sani, wa'inda duniya ta riga yanzu ta sallama cewa suna da ilimi, amma yazo yana magana akan su. Hatta wancan sakaran abin sakaran da bai da hankali na Hotoro, Baffa Hotoro, ka duba ka koshi duk irin abubuwan da ke jiba, aya fa yake so ya jawo ba, yana kuma yana cikin masu yi ma dakta din, wai yana ma dakta raddi, amma aya zai jawo ya kasa jawo aya wai.
Musulunci me Allah ya ce? Allah ta'ala ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna biha aduwallah wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allah ya'lamuhum wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi fa inna Allah bihi alim.
Abin ayat suratul Anfal da Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallah, wa yace turhibuna biha aduwallah. Allah ya ce bihi, shi ya ce biha. Wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allah ya'lamuhum wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamun. Haka Allah ya faɗa. Amma baffa mahaukaci da yazo sai ya ce wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim, sai ya ɗauko kusan ƙarshen aya ta suratul Baqara sai ya gwama ta da aya ta suratul Anfal. Ka lura da Allah, ka duba ka ga irin wannan jahilci da irin wa'annan mutanen suke wa, amma haka wasu ne za su zo suna nakadin malamai, su ne za su zo suna warware malamai. Wannan kidahumanci ne da dakikanci ne. Yanzu dakta a ce aya ma ba za ka kawo walai yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila, yo ai kai inda ka kawo ta walai yaj'al Allahu lil mu'minina 'ala, hankali ma ba zai ɗauka ba. Dan haka magana ko in ma har akwai ilimi, ai ko a fassara za a gane cewa to ai fassarar abin da kai ya sha bamban da abin da ma ka faɗa. Walai yaj'al Allahu lil mu'minina, ta yaya zai zama haka? Allah cewa a suratul Nisa'i walai yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Waccan kuma ayat suratul Jinni wa anna minna salihuna wa minna duna zalika, haka ayat take. Amma kana wani wa minna minna salihuna wa minna da ya subhanallah. So wai da wannan ayan ne abin ta walai da Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila yake cewa wai Allah yana ƙarya ne, Allah yana saba alƙawali ne. Ta yaya za a ce abin da Allah ya ce shi zai taimaki masu imani amma kuma Allah bai taimake su, ina taimakon? Kaga wannan tambaya ce ta farasa hankali, ba ma bayan jahili ke yin wannan tambaya, sannan ke dahumi mara hankali shi ke wannan tambayar. Inda za ka gane haka dakta, mun tashi ba sai mun ma dogon bayani ba, akwai nasosi abin nan na Alqur'ani waɗanda suke qara'in ne suke bayyana me Allah ya ta'ala yake nufi da cewa wala yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Haka zamu iya kawo maka wannan ayoyi ma mu ƙara maka a matsayin asami, suna nan da yawa, irin su faɗa Allah da ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, abana da kuma faɗa Allah wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, da kuma faɗa Allah wa kadhalika nunjil mu'minin. Ire-iren wannan suna nan da yawa. Allah ya tabbatar maka shi wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Duk ire-iren wa'innan alƙawuran da Allah yayi, to me yasa ba su cika ba? Wannan bayanai ne har hudubobi mun yi akan wannan dalilai, babu nan babu abin da isasshen lokaci da za a yi maka bayani, amma dai yanda za mu yi dan ka gane, bara mu dan yi wani amfani da abin da za ka fahimci abin, kila wannan zai sa ka gane. Dakta, kai ma abin da iya kyakkyawan zaton mu, kai ma mu imani ne, kuma a iya kyakkyawan zaton mu a yanda kake tsammani kana ƙoƙari ne akan da'awa kamar yadda kake cewa akan tauhidi kana ta yi, amma kuma kai da kanka kake lissawa cewa ga nan fada ake ta yi da kai, gwamnati ta fada da kai, malamai yan uwanka su fada da kai, ka ce kowa fada yake da kai. To amma kai ma bawan Allah shekara sama da 30 ana ta fada da kai, amma yanzu ka kasa cin nasara akan su. Wannan ita ce tambayar da muke so yi maka. Me zai ƙara nuna cewa ka kasa cin nasara akan masu fada da kai? Duka so abin da kwana a ɗan lokaci kaɗan, so nawa aka garkame ka? So nawa aka garkame ka kuma kai ka kasa cin nasara, har sai da Allah ta'ala ya abin da ya sa aka yi amfani abin da malaman Izala da abin da Malam Muhammad, abin da Malam Abdulwahab Abdullah Imam Ali Sunna, da su aka dan gangada aka sa baki aka yi doka. Amma kai dai a ƙarshen kanka har yanzu wace nasara kai? Ga yana har yanzu masu fada da kai suna nan suna fada da kai, kai kuma har yanzu baka yi nasara ba. To kai ma wani wace irin lalatacciyar da'awa ce dakta kake yi da har yanzu za ka yi sama da shekara 30 kana ta yi amma ka kasa cin nasara akan makiyanka?
Bai kamata ka abin ka lura ka ce da yawa kana faɗa cewa abin nan malaman nan abin nan sama da shekara 30 faɗa suke da kai, suna ta kaza kaza. To sama da shekara 30 suna faɗa da kai, amma kuma yanzu ka kasa cin nasara akan su. Ka faɗi mana menene dalilin da yasa har yanzu ka kasa cin nasara akan su? Gashi tuntuni ake kama ka, tuntuni ake nuna isa akan ka, kuma har yanzu wato ainihin ka kasa kaiwa matsayin da za a daina wato ainihin nuna isa akan ka. Akwai buƙatar dakta ya ba mu wato ainihin amsa na wannan ɗin. Sannan mahallin shahid ma na babban mahallin shahid na yin wannan maganar shine nukuta ta bakwai. Ka ce duk Najeriya babu wanda ya faɗa ya ce Falastin 'yan Shi'a ne. Ka rantse da Allah cewa babu, har ma kana cewa a gidan uwarwa aka faɗa, har kana cewa wani mahaukaci ne zai faɗi wannan.
Wannan magana da ya faɗa, wallahi tallahi ƙarya ne. In kuma ya isa ya kawo mutum ɗaya da ya ce Falastinawa 'yan Shi'a ne, ya kawo. Akwai bambanci tsakanin Hamas da Falastinawa. In kace Falastinawa, duk Larabawan da suke wannan eriyan gaba ɗaya dukansu Falastinawa ne. Kun gane bambanci? Amma in kace Hamas, wata ƙungiya ce mai gwagwarmaya da makami. Hatta su ɗin ma a babi na adalci ba mu ce dukansu 'yan Shi'a ba ne. Muka ce akwai 'yan Shi'a a cikinsu, akwai Ba'asiyun a cikinsu, akwai Dahariyun a cikinsu, akwai 'yan Lahut a cikinsu, akwai Alladini a cikinsu, duk mun faɗa. Amma duk wannan abu aka zo a karkata maganar mu, wai mun ce Falastinawa 'yan Shi'a. A gidan uwarwa aka faɗa? Gidan uwarwa aka ce Falastinawa 'yan Shi'a? Ai ya saba mu hankali ma ka dubi wata kabila ko wata al'umma ka ce musu duk 'yan kaza ne. Har a Iran akwai Ahlus Sunna.
To dakta, amsar da za mu baka a nan, kai ne kai ka faɗi maganar. A gidan uwarwa aka faɗa? To kai ka faɗa, a cikin masallacin ka faɗa, ba mu sanya zaka danganta wannan zagin da kai ba. Ka ce wani mahaukaci ne zai faɗa haka, kai ka faɗa. Sannan ka rantse da Allah babu. To yanzu sai ka je kai ka fara. Ga yanan za mu samu mutane dole abin da kowa zai ji inda ka faɗa ka ce Falastina yan Shi'a ne, karar da bakinka, ba ma sai mun
Da Afghanistan suke yi da Rasha, Iran ta taimaka? Ba ta taimaka ba. Me yasa? Saboda majority su Ahlus Sunna ne. Ba ta taimaka ba. Ba ta taimaka ba. Saboda Ahlus Sunna ne, kuma kaba ɗaya suke. To ya kai take taimakon Falastina su amma saboda 'yan Shi'a ne majority su. Kuma inda aka ba gwamnati yau a nan ta 'yan Shi'a da aka ba da ƙarƙashin Hamas ne, gwamnatin Shi'a ne. Kamar yadda a Lebanon inda aka ba gwamnati Hamas ce a
Ba. To abinda ma nake so ka gane cewa wannan fa kenan ka faɗa. To bayan ma ka faɗa, abin da nake so dakta ya gane, asali ko da baka faɗi wannan magana ba, shi Dakta Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullah, idan da zaka yi adalci sai ka kula. Dakta ba haka ne faɗi wannan magana ba. Yana cikin magana ne ba sai wani ya ce, "Dakta, an ce mutanen nan, an ce abin da Falastina yan Shi'a ne." To shine fa dakta ya ce wanda ya faɗi wannan maganar sakare ne, wawa ne. Dakta ya faɗi wannan maganar ne saboda me? Saboda tambaya da aka mai, kuma kaji kowa ya ji wannan tambayar aka mai, ba haka ne ya faɗi wannan maganar ba. So ashe ka ce din Najeriya ba wanda ya faɗa, to yanzu wannan ya faɗa ya ce abin nan kenan. Yanzu in kana so kai magana, ba za ka hukunta dakta akan abin da ɗalibi ya faɗa ba. Wannan ɗalibin za a ƙaryata, ba dakta ba. Shi yanzu dakta yana zaune, an faɗi mai, an ce wani ya faɗi, sai ce bai ce ma wani, sai ce ai duk wanda ya faɗi wannan magana sakare ne. To me matsala a ciki? Kenan yanzu ka ce wai haka nan wai dakta ya faɗi wannan maganar. To duk duniya ta san cewa wannan ƙarya ce, duk duniya ta san cewa wannan zalunci ne, duk duniya ta san cewa wannan rashin mutunci ne. Ka ce wai dakta shi ya faɗi wannan magana, bayan ga nan kana ji har sai da ce menene aka faɗi mai ƙarara. Duk mai hankali, in ba kidahumi mahaukaci ba, kowane mai hankali ya san cewa faɗin maganar aka yi, aka ce ma dakta wasu sun ce wato ainihin wannan mutanen wato 'yan Shi'a ne, sai ya faɗi wannan magana da ya faɗa. To dan menene dama kawai kana jan haushin Dr. Sani shine zaka zo kana abin kana zagin shi, kana cin mutunci, hada abin zagi, kana ce mai sakarai, kana ce mai babban sakarai, babban makareci. Wannan rashin hankali ne. Irin wayannan kalmomi a ce wasu suna fitowa daga mai hankali, ballantana wato ainihin mai ilimi. So yanzu wannan kaga kenan ko da ma baka faɗi ba kai dakta, so abin da muke so ka gane cewa an faɗi magana, kuma kai da kanka ka san cewa faɗi aka yi. Ce ma dakta aka yi an faɗa. To tunda aka ce ma dakta an faɗa, ko ba wanda ya faɗa, yanzu shi ɗaliban nan misali a ya ɗauka cewa shine ya ƙarya. To amma ɗalibin da ya faɗa yanzu an faɗa ɗin kenan. Shi kuma dakta sai ya ba da amsa kai tsaye da cewar da aka yi an faɗa, ba wani abu ne ba. Amma da yake wai an ce mai kaza aljihu baya jimirin as.
Me kaza aljihu baya jirman as irin abin da suke cewa yakadul muribu yaqulu khuduni. Ka san cewa dama kai ne ka faɗa din, shi yasa dakta yayi magana shi a dunkule, amma ka zo ka kasa haƙuri, wai ka zo kana cewa wai kaza, haka na zagi, kana irin wa'annan kalmomi wanda bai kamata a ce malami na yin su ba. Wannan kalmomi ne na yan tasha, kalmomi ne na yan tasha su ne ke wannan abin, amma duk malami baya yin wannan magana. Haka kana dakta da bana danganta Dakta Sani da cewa wai babban mar abin babban sakare, kana cewa babban makiri, kana abin la ilaha illallah. So wannan karara ya nuna cewa wa'innan duk kalmomin da ka faɗa, to yanzu dakta dai su dawo akan ka. Me yasa? Saboda ka ce a kawo, to yanzu gashi za mu kawo inda ka faɗa, gashi mun kawo wato ani inda ka faɗi wannan maganar ƙarara. Yanzu kai ne ka faɗa ka ce Filistinawa, ka ce wato ani yan shi'a ne, gashi ƙarara kowa ya gani. To yanzu tunda kowa ya gani, sai mu ga sakare mahaukacin da kuma zai zo yana cewa ai dakta abin ba mi ma dakta adalci, Dakta Idris muna mai kaza, muna mai kaza. Yanzu gashi ƙarara shi ya ce duk wanda ya faɗa sakare ne, duk wanda ya faɗa mahaukaci ne, cewa abin ma bi hankali bai ɗauka, mahaukaci ne kadai zai ce Filistina sakare ne. To yanzu dakta kai yanzu gashi ƙarar ka ce Filistina sakarkaru ne, abin ka ce yan shi'a ne. To dan haka tunda ka ce mahaukaci ne kadai zai ce Filistina abin yan shi'a ne, to yanzu gashi kai ka faɗa, yanzu kai menene kenan? Da kanka ka faɗi ko kai wane ne, ba mu ka faɗa ba. Yana daga ci wai yana magana akan Dr. Sani, Dr. Muhammadu Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullah, yake cewa wai ai Dr. Muhammadu Sani wai in ya tashi yana magana ne in zai abin in zai magana dan mene ba zai rinka ambata suna ba, sai ya zo yana magana abin nan sai.
Wannan makirci ne. Magabatan mu wake irin wannan da'awar, wake irin wannan? Su ahli sunna suna da siya ne ma yan uwansu. In ka ga kuskure, ba laifi ma ne ka ambaci sunana, ba ya dusa a guri kana kai kuskure, yan gyara. In ba kuskure ba abin ba a zagin kasuwa, ba a habaici, fito fili ka faɗa. Akwai da wuce yafi ƙarfin kuskure ne? Kulluna khata, dukan masu kuskure ne. To amma dan me kake mai da raddi ta hanyar da kake nuna ba raddi kake mayarwa ba? Kana cin kashi, kana nuna ba kashin kake ci ba, tuwo kake ci. Mu maye. To wannan magana da ya faɗa, wallahi tallahi ƙarya ne.
Muka ce dakta mai ilimi ne, ai ilimin dakta da hankalin shi da ƙwarewar shi shine yasa bai kama suna. Saboda wannan dama ɗabi'a ce ta duk masu hankali waɗanda suka san me suke. In suka tashi suna so su yi magana akan abu mai muhimmanci, to za su yi magana ne akan abin kai tsaye, ba ya da buƙatar sai ya ambaci suna, ba ya buƙatar sai ya ambaci suna. Wannan shine ka'ida ta duk mai hankali. Shi yasa zaka ji dakta in ya tashi zai magana shi kuma sai an gane, kowa sai ya fahimta. Shi yasa zai bari kowa ko ne gama bilimbituwa shi, zaka ɗabi'a kenan ta Dakta Sani, zai bari kowa ya gama bilimbituwa shi duk sai an gaba, sai ya zo ya daure kowa ya gama, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, da ya zo ya magana shi kuma sai ka ji alhamdulillah, Allah ya sanya karbuwa a cikin magana Dr. Sani. In yi magana shikenan, magana ta riga ta kai wato ainihin ƙarshe. Shi yasa abin da nake so gane dakta, inda akwai ilimi na gaske, wallahi zaka fahimci tsarin da Dr. Muhammadu Sani yake amfani da shi. Wannan shine tsari na Alqur'ani ma. Alqur'ani da ya tashi zai abin da zai magana akan wasu, ina ka taba jin ka ji Alqur'ani yana ambata suna? Ana ambata suna inda ake da buƙata ambata, amma ba ko ina ne. Mafi yawan Qur'ani yana faɗar magana ne a dunkule, ba suna yake ambata ba. In ka ce haka, ai akwai abubuwa da yawa da wasu suka yi, amma idan Allah ya tashi bai faɗin sunansu, sai dai faɗi magana a dunkule. Misali dakta, inda kana karanta Alkur'ani, Dakta Idris, da ka gano wannan, da ka karanci, ka yi ilimi na gaske na addini, wallahi da ka fahimci wannan. Ka ji abin da Allah ya ce a Suratul Baqara. Allah ya ce laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqiru wa nahnu aghniya. Allah ya ce ya ji magana wa'annan da suka faɗa cewa Allah talaka ne, su ne mawadata. To su waye suka faɗi magana? Su waye suka faɗi wannan magana? Amma kaga sai Allah ya ce mun ji wannan magana kawai, sai Allah ya yi magana, ya raddi akan maganar, amma ƙarara bai faɗi wato ani sunayensu ba. Haka faɗar Allah ta'ala da yake cewa afara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al-ghaib am ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda. Wannan ayata tana cikin Suratul Kahf. Ita ma nan wajen ai kaga wani ne ya faɗa, Allah ya ce baka ga wannan wanda ya kafirce da ayoyin ba, amma yake cewa ko an je kiyama ma za a bashi kaza. Ai nan ma akwai wanda me yasa Allah bai faɗi suna ba? Suratul Mujadala, qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Me yasa ba faɗi sunanta ba? Duk kila ka ce wannan ai wani abu ne ma ake ai labari ne kaza. To bara mu faɗi maka, akwai lokacin da take kamawa ƙarara za a yi laifi, an san wanda ya laifin, amma ƙararin an zo kawai sai a yi magana. Misali a Suratul Nur, Allah ya ce aya abana shafi na farko, abana shafi na biyu, aya farko a shafi na biyu, Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Allah ya ce wa'annan da suka zo da kirkiran ƙarya na yi ma Aisha abana kazafi, Allah ya ce wasu jama'a ne daga cikin ku, la tahsabuhu sharran lakum. Kaga Allah ya ce wasu jama'a ne daga cikin ku, me yasa ba huɗu sunansu ba?
Wannan kaga da jahilci ne, mutum ya zo yana cewa me yasa ba ambata suna. Wallahi jahilci ne. To shi ya aka yi Qur'ani yake wannan? Wannan in muka ce za mu ta kawo misalai suna da yawa. A hadisai ma da akwai misalai irin wannan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka duba ga yanzu ko wanda manzo Allah ya aike shi ya je abin ya tattaro zakka, ya tattaro sadaka. Bayan ya kawo sadaka nan da ya zo sai ya ce hadha lakum wa hadha uhdiya ilai, wannan naku ne, wannan kuma me, wannan kyauta aka bani. Haka ya tayi. Manzo Allah da ran shi ya ɓaci, mai hawa kan munbari ya zo yayi huɗu ba, sai ya ce ma me ya samu waɗansu mutane ne? Mutum ɗaya ne wannan abin fa, amma sai annabi ya ce me ya samu wasu mutane ne za mu aike su mu ɗora su amana daga cikin amanar da Allah ta'ala ya ba mu, amma sai su zo suna ce mana wai wannan nasu ne, wannan kyauta abana, wannan naku ne, wannan kyauta aka ba su. Annabi ya ce dan menene mutum bai zauna halla jalasa fi baiti abihi wa ummi, dan menene mutum bai zauna gidan uban shi da uwa abana uwar shi ba ya gani za a kawo mai kyauta? Wannan manzo Allah ya faɗi suna. Wannan hadisatul ifk da na ambata, me yasa bayan duk abin da ya faru, ai manzo Allah da an hudi bayan duk ya san ko inda suka yi abin, amma da ya tashi me ya zo? Sai ya zo kan minbari yana huɗu ba, sai ya ce ma balu rijalun yu'dhunani fi ahli wallahi ma alimtu fihim illa khaira. Me yasa waɗansu mutane ne suke cutar da ni game da iyalina? Na rantse da Allah ban san komai game da iyalina ba sai alheri. Me yasa manzo Allah yake faɗin wannan? Ga hadisi na Bukhari da Muslim, abin na wailul lil aqabi minan nar. Me ya faru? Asali ba annabi sallallahu alaihi wasallam ana a yanayi na tafiya kawai yana dan abin nan tafaqqud, yana tafaqqudin halin abin nan sahabbansa, sai ga wasu kawai suna alwala suna shashafawa. Da ya iske mamadin ya ce kai me yasa kake shafa me? Kawai ya zo yi a dunkule sai yake cewa ala wailul lil aqabi minan nar, wailul, ya faɗa haka su uku. Me yasa bai ce wane da wane kai diddigen ka na wuta ba ne ba, kawai sai magana a dunkule. So wannan kaga mutum waye zo yana magana cewa me yasa Dr. Sani bai kama suna? To ai wannan kaga jahili ne ma yake wannan magana. Wannan magana ta yan abin nan jahilai ne, irin yan social media wanda ba su yi karatu ba, su za su ce me yasa ba a kama suna. Wannan cikar ilimi kenan da cikar hankali da cikar kamala. In ka zo za ka yi magana baka buƙatar sai ka kama suna. Maganar raddi kuma, nukuta kenan da nake so magana ta 10, maganar raddi da kace Dr. Sani ya ce a daina raddi, a shi ba abin da Dr. Sani bai ce a daina raddi ba. Abin da ya ce ba a da buƙatar matasa da suke biye ma raddi har suke cikawa, su yake magana, ba a da buƙatar sai abin nan. Akwai ayyuka da yake ake so su kare, akwai ayyuka da ake so su kula da shi. In ba haka ba a raddi dama wannan Dr. Sani ba inda Dr. Sani ya yi musu raddi. Shi da abin da Dr. Sani bai yadda ba shine a zo a nace kan abu ɗaya a ta yi. Kana da amfani da kake ma al'umma, kana karantar da su ilimi, ka zo ka tare akan raddi, wannan ba wani shine abin da Dr. Sani bai yadda ba. To mu kuma sai muka ce dakta ire-iren sauran malaman mu suna su yi haƙuri, mu muna da isasshen lokaci da za mu dan ba da dan abin da za mu ba abin da wa'inda suke ƙarƙashin mu, sannan muna da lokacin da duk wanda abin da ba daidai ba wallahi za mu taɓa shi. Yanzu haka ba a gida nake ba, ina dan wani guri ne kawai a rakube, amma wannan magana da naji ba zan yi haƙuri ba, dole sai na yi magana akan ta kafin ma in je gida. Saboda haka muna da isasshen lokacin da za mu yi abin da za mu dan amfanar da wa'inda za mu yi amfanarwa. Muna da lokacin da kuma duk wani mabannaci da ya kuskura ya ta ce zai ci mutuncin malamin, wallahi ba za mu ƙyale shi ba. Saboda haka wannan shine kaida. Shi abin da dakta bai daba, kamar irin su Dakta Sani, ire-iren su su zo su rude kan raddi, bayan kuma akwai amfani da suke ma al'umma da sauran malamai da sauran ɗalibai ilimi. Shine abin da dakta bai yarda da shi ba. Amma mu ire-iren mu da Allah ya ba mu dama, ko ya kai magana za mu gane, ko muna da isasshen lokaci, babu da hayaniya akan mu, to kar ka ɗauka cewa akwai lokacin da za mu daina wannan. Wannan shine abin da dakta yake magana, akwai buƙata a gane. Sannan ya ce wai abin nan Dr. Sani in ya tashi magana yana nuna saboda abin nan makirci irin na dakta, wai da abin nan munafunci irin nashi, in ya tashi magana sai ya rinka magana a dunkule. Wai me yasa ba zai rinka magana abin nan in ya tashi zai magana za ta ɗauki kaza, za ta ɗauki kaza? Wai ai wannan so kamar yana kushe Dr. Sani akan in Dr. Sani ya magana sai ga za ta iya ɗaukar komai. So wannan kaga ita ma wannan maganar akwai jahilci a cikinta, domin dakta idan akwai ilimi a tare da shi wallahi ba zai wannan magana ba. Ka ce wai dakta in ya tashi magana wai yana magana ne tana ɗauka abubuwa da yawa a
Shi irin wannan kasa yadda yake yi, wallahi yana cutar yan social media ma. Kasa yadda yake cutar su, shi in zai yi magana na farko ba zai ambaci suna ba, ba kuma zai ce raddi yake mayarwa ba, amma kuma in ka bi shi raddin yake mayarwa. To idan ya irin wannan magana tasa, yan social media sai su zo su fassara ta kan wadda suka ga dama, sai su ɗauko hoton wadda suka saka, su saka hotonsa a ƙarƙashin maganarsa. In aka yi magana sai ce to ai shi bai kula ma da wancan ba ma, shi ya fi ƙarfin magana kan wane ma, shi bai ma ambaci sunansa ba, shi ya kai ya kula da wane ma. Kaga makircin da yake, kaga makircin da yake haɗa guri. Eh, ba zai ambaci suna ba. Zai iya cewa ma a in wani yayi magana, in na yi magana kuka wani dai mayar mun raddi, ku bar shi, haushin kare yake yi, haushi ne, kar ku kula shi.
To kai baka san cewa Qur'ani shi ma haka yake ba? An ruwaito, in ban manta ba, daga Abdullahi dan Abbas ne, Abdullahi dan Abbas ko Abdullahi dan Mas'ud, abin ɗaya daga cikin su da yake cewa la tujadiluhum bil Qur'ani fa innal Qur'ana hammal.
Kada ku rinka jayayya da su da Alqur'ani, domin Qur'ani wato sarkin ɗauka ne, komai zai ɗauka. Idan aka ce za a fassara shi da kaza, zai ɗauka. In aka fassara shi da kaza, zai ɗauka. Ashe wannan mu abin jin daɗi ne ma kai wajen ka soki malamin mu Dr. Sani, to ka yabe shi cewa magana shi zai yana yin magana ta ɗauki kaza, ta ɗauki kaza. To shikenan, wannan tsari ne na Alqur'ani. Ɗaya daga cikin sahabbai, Abdullahi dan Mas'ud ko Abbas, ya ce la tujadiluhum bil Qur'ani fa innal Qur'ana hammal. Kada ku ce za ku yi jayi da su da Alqur'ani, domin Qur'ani shi abin yana ɗaukar fuskoki daban-daban. Ga yana kuma Allah ta'ala da kanshi ya ma faɗi mana misali a cikin suratu Ali Imran: fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha min. Me ake da at-tashabuh da ake magana, fayattabi'una ma tashabaha min? Shine zaka samu wasu ayoyin za su iya ɗaukar sama da ma'ana ɗaya, za su iya ɗaukar ma'anoni da yawa. To me ashe wannan mu cika ne na wato ainihin Dr. Sani a ce yana magana tana ɗauka abubuwa da yawa. Sannan wai daga ciki yana magana cewa ai kaza kaza, wai yana magana sai ya ce ai wannan usulubun Qur'ani, usulubun Qur'ani.
Ce kuma usulubun ne Qur'ani, usulubi ne na Qur'ani. A fatattaki ƙarya, a fito da menene? Gaskiya. A rusa maƙaryaci, a fito da gaskiya. To sai wani ya zo yake cewa ai in kuka ji mutum yana mai da raddi kamar haushi yake, kar ku kula shi. To ai kai ma haushin kake, kai ma haushin kake wallahi, kai ma raddin kake mayarwa, amma da wani usulubi irin naka da
A'a, Dr. Idris, ashe an yadda da usulubi. Ba kai ne san ka rinka cewa babu abin ba usulubi ba, har kuna cewa abin Qur'ani ba abin ba usulubi a cikin shi. To yanzu kun dawo kenan kun yadda akwai usulubi, gashi kana usulubin Qur'ani, wai usulubi ne na Alqur'ani. Yanzu kun yadda kenan dai Alqur'ani akwai usulubi. Yanzu kun yadda da wannan kenan. Abin da Dr. Idris sai a ba mu wato ainihin amsa. Sannan wato ainihin yana daga ciki abin da wato ainihin yake magana wai abin da cewa a magabata wake irin wannan da'awar, abin da Dr. Sani yayi in ya tashi ya magana kawai a dunkule za ta ɗauka komai, wake abin da bai kama suna. To ai wannan duk ma shine abin da magabata suke, duk shine abin da magabata suke. In magabata sun tashi sukan yi magana ne a dunkule, mai hankali zai iya fahimtar abin da wato ani ake. Ala ayyati hal dai a taƙaice wannan kamar yadda nace ban so tsawaita, duka abin da muke so wato ainihin dakta ya gane shine duk wa'annan abubuwan da dakta yake magana akai yanzu da yawa dai sun koma akan shi. Mu duka wallahi Dr. Idris ba wai muna kin ka ba ne ba, a'a wallahi muna son ka. Ai da yawa akwai malamai na sunna wanda muke kaddara muke girma, mun san kuma cewa wato abin mun san cewa malamai ne sun ma addini ƙoƙari bi ghadd an-nazari an rukhusihim fil ilm, mun sani cewa, amma muna kallon kima su, muna kallon darajar su, kamar yadda kai ma asali muna kallon kima ka da ƙoƙarin ka da kake yi ne kawai, bi ghadd an-nazari an rukhusika fil ilm, muna sane. To abin da muke so mu in mutum yana
To ‘yan uwa, yacce rikici ya sake kacamewa kenan tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, inda an ji yacce ɗaya daga cikin ɗalibin Dr. Sani Rijiyar Lemo ya fito ya sake mayar da zazzafan raddi zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi akan raddin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito yawa Dr. Sani Rijiyar Lemo sakamakon maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya akan yaƙin Isra'ila da Palestine, wanda malamai da yawa dai suka yi ganin cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi ya kauce hanya a game da wannan maganganu da ya yi, inda Dr. Sani Rijiyar Lemo ya fito ya warware shi, inda bai ji daɗin haka ba shi ma ya fito ya warware Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. A yanzu haka dai za mu iya cewa rikici bai ƙare ba, yanzu ba mu san in an jima me Dr. Idris Dutsen Tanshi zai fito ya faɗa kuma akan wannan raddin da aka sake mayar masa ba. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV, in Allah ya da duk abin da yake faruwa za mu kawo muku, tare da kawo muku karatu, ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.